Annabi ya hau jirgin sama? To ku me yasa kuke hawa jirgin sama ku je Makka? Ce to in dai da ka hau jirgin sama ka je Makka, to kai ma dan me? Kai ma dan bidiya ne. To shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Akar makallahu zai zo ya warware mana matsalolin. Malami na gaba a gurguje wanda zai mana karatu shine Malam Yusuf Umar daga Burga, wanda aka fi sani da Rijalus Sunna. Malam Yusuf zai mana karatu ne akan abin da ya shafi wato bambanci tsakanin bid'a da masalihul mursala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna maraba ma babban malaminmu a Sheikh Abubakar Malam Bala Babakar Rami rahimahullah, wanda aka fi sani da Afakallah, da shi da tawagansa gaba ɗaya, da kuma manyan-manyan malamanmu irin su a Sheikh Idris Hassan Burwat, irin su shugaban majalisar malamai wanda yake uba a wurinmu, da sarakuna da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Yanda Allah ya tara mu nan, Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin gidan aljanna gaba ɗaya. Topic ɗin da aka bani kunji, an ce in yi magana akan bambanci tsakanin bid'a da kuma almasalihul mursala. A gurguje, abin da ya ƙunshi, abin da zan yi magana a kai zai ƙunshi me ake nufi da bid'a, sannan me ake nufi kuma da almasalihul mursala, sannan me ya kuma bambanci tsakaninsu, me ya bambanta su. Sannan bid'a ɗin ya kasu kashi-kashi kamar har kashi biyar da ake faɗa. Akwai bid'a wajiba, akwai bid'a mai kyau, akwai mustahabbiya, akwai mandubiya, akwai makaruhiya, akwai muharrama kamar yadda ake faɗa. Wannan duka malami ɗaya zai ba mu amsa a cikin waɗannan abubuwa da na ambata na ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cikin hadisin da yake sahihaini, hadisin na Aisha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Na'am, ya sake. Ana Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ce: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu na bid'a a cikin wannan addini namu, abun da babu shi, abun da babu stamp ɗinmu, babu amincewanmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an mayar masa da kayansa. A wani lafazi yake cewa: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata amilan nakira, kowane ran aiki ne a cikin addini, tufidul umum ko, to Ya an mayar masa da kayansa matuƙar babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Akwai asar wanda yake maqtu'i, wanda aka jingina shi ga Imam Malik, wanda Imam Shafi'i ya ji wannan asar din daga Imam Malik, kamar yadda Ibn Majishun ya ji wannan asar daga Imam Malik. Imam Shatibi ya kawo cikin littafinsa Al-I'tisam cewa suka ce sun ji Imam Malik yana cewa man ibtada bid'atan fara'aha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Duk wanda ya kirkiri wata bid'a cikin addini sai ya ga cewa wannan bid'a ce mai kyau wanda ya kamata a yi, to abin da yake cewa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci amanan saƙon da Allah ya bashi bai isar ba. Duk wanda ya bid'a abin da yake cewa kenan, inji Imam Malik. Yace saboda Allah ya rufe ƙofar bid'a a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Ma'ida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na kammala muku addinin ku, wa atamamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata gare ku, na cika ni'imata gare ku, kuma na yarda muku da musulunci shine addini. Kullum ina faɗa, duk abin da ya cika ya batse, idan aka ƙara mashi wani abu akai mai dai zubewa da yi, to bid'a kenan. Duk yanda kake ganin abu ne da ya kamata a yi, matuƙar ba shari'a ne ya ga cewa ya kamata a yi ba, kai ne kake ganin ya kamata a yi, kuma kace addini ne da a samu lada, kuma shari'ar bai ce ba, to an mayar maka da kayanka. Al-Imamu Shatibi a cikin wannan littafi nashi Al-I'tisam yake cewa, ya ce bid'a tariqatun fid dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha ma yuqsadu bi tariqati shar'iyya. Yace bid'a, abin da ake nufi da bid'a, wata hanya ce wacce aka kawo ta cikin addini amma ƙirƙiranta aka yi, babu ita. Wata hanya ce wacce aka ƙirƙire ta cikin addini amma hanyar tana kama da addini. Sannan hanyar da babu ita aka ƙirƙire ta, wanda ya ƙirƙira yana nufin yanda za a yi addini a samu lada, to shi ma wanda ya bi wannan hanyar haka za a bi ta ita ma a samu lada. Amma kuma ƙirƙiranta aka yi, amma kuma ya ce ba ta cikin addini. Shi duk wanda zai saba ma Allah, wanda zai sha giya ko zai yi zina ko zai yi caca, yana tsammanin zai samu lada? Babu. Saboda haka wannan ya san abin da yake aikatawa laifi ne. Amma wanda zai aikata bid'a, kaga girman tafi shine cin gyaran Annabi, sannan kuma bata ce, saboda Annabi ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a. Kullu a ka'ida ta siyagul umum a ilimin usulul fiqh, kullu ita ce Ummul bab. Idan aka ce kullu, ita ake fara ambata idan ana magana a hukuncin da yake gamamme. So akwai siga da ake gane hukunci gamamme, kullu ita ce ta farko. Kullu man alaiha fan, akwai wanda zai rage bai mutu ba? Duk kullu nafsin za'iqatul maut, kullu, akwai wanda ba zai mutu ba a duniya? Kullun lahu qanituna, akwai wanda ba zai kankan da kai gaban Allah ba? Duk inda ka ji kullu, to al'asulu fiha al'umum. Sai Annabi ya ce kullu, bai ce albid'atu dalala ba, sai ya ce kullu bid'atin, saboda kullum abin da take nunawa kenan. To shi yasa shi wanda ya kirkiri bid'a yana ganin cewa zai samu lada a ciki, shi yasa ya zama bid'a. Amma Allah ya ce ni sabon Allah na nake ko kuma sharholiya na nake ko al'ada na nake yi, sai dai a mashi wa'azi a ce ya bari. Amma in dai zaka hada shi da addini kuma babu shi a cikin addini, ka ce kuma da a samu lada, to kaga ba za a yi shiru ba. Imam al-Fakihani yake cewa albid'atu ihdathu amrin fid dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Yace kirkiran wani abu cikin addini. Kaga Imam Shatibi ya ce me? Bariqatun fid dini. Kaji wata hanya ce muhtara'a, wata hanya ce wanda aka kirkire ta amma me? Cikin me? Cikin addini.
Anan Imam al-Fakihani ya ce me? Ihdasu amrin fi me? Shi ma ya ce fiddini, kirkiran wani abu cikin me? Cikin addini, dan ya gwada maka abin da aka kirkire shi wanda ba shi da alaka da addini ba bid'a ba ne. Kun gane cewa manufan cewa a cikin addini? Wa illa an ka ɗauki bid'a a lugha, duk abin da aka kirkire shi wanda ba a taɓa yi a baya ba a yaren Larabci, a harshe, sunan shi bid'a. Wannan ba shi ba ne bid'a a cikin addini. Bid'a cikin addini ake magana, shi yake zama wa bata gaba ɗaya. Yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. A taƙaice kun ji ta'arifin bid'a a wayannan malamai guda biyu. To menene masalihul mursala? Al masalih jam'i ne na maslaha. Al maslahatu huwa al manfa'a. Maslaha ita ce wani abu mai amfani wanda zai amfanar. Al mursala ay al mutlaqa. Al maslahatul mursala ay al manfa'atul mutlaqa alladhi la ya'tabiruha ash-shari'u bi ilgha'in wala i'tibarin, bi i'tibarin wala ilgha. Wata aba ce mai amfani wanda shari'a bai ce a yi ba kai tsaye saboda ba addini ba ne, sannan kuma bai ce kar a yi ba. Ina fata an fahimta. Idan abu addini ne, ba mun ji aya ba yanzu, Allah ya riga ya gama, annabi ya isar da komi. Duk abin da kaga shari'a bai ce a yi ba, addini ne? Ba addini ba ne. Wannan shine masalihul mursala. Al-maslaha ya kasu kashi uku: akwai ad-daruriyat, akwai al-hajiyat, akwai at-tahsiniyat. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam lokacin da ya bar duniya, bari mu ba da misali na farko ga abin da kowa zai iya ganewa. Yanzu idan ka hau mota ko mashin zaka tafi Bauchi, in ka hau wannan titi, hannun dama da ka bi a tafiyan ko hagu? Shi kuma wanda yake zuwa dama zai bi ko hagu? Kana da ayan da zace in da ka tafi Bauchi ka bi hannun dama akan mashin? Shi mai zuwa da zai bi can hagu a wurinka kai da kake tafiya, yana da aya ko hadisi da tace a bi can? Saboda bin daman da wanda zai bi hagun addini ne? Ba al'amura ba ce ta mu'amala? Kaga shari'a sai ta barta. Manzo Allah ya ba mu ka'ida, ya ce al-muslimuna ala shurudihim illa shuruɗan halalat muharrama aw aksahu fa batilatun fa alama. Saboda haka duk sharadin da kai wanda bai saba ma Qur'ani da hadisi ba, ko ba Qur'ani da hadisi ne suka ce ayi ba, shari'a ya baka dama ka je ka yi. Wannan shine masalihul mursala. Kamar America yanzu haliyan, su in mutum zai hau abun hawa ya tafi Bauchi daga nan, hagu zai bi, su sharaɗin su kenan. Wanda kuma zai dawo daga can, daman ka zai bi. Su haka suke. Mu ɗin ma da haka ne ko? To kaga idan addini ne, bayan da ra'ayi addinin Najeriya da addinin America ya zama daban in dai musulunci ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Sallah azhar raka'a nawa muke yi? A America nawa ake yi? La'asar raka'a nawa muke yi? A America nawa ake yi? Magariba, asuba, isha'i, a America nawa ake yi? A Saudiya fa? A Madina fa? A China fa? A Rasha? A Bal, a Burga, a Gwaddin, a Bauchi? An gane? To bid'a fa, bid'a fa, ba mun zo nan da mu bata ma wani rai ba ne, da magana ce ta gaskiya wanda duk mai lafiyayyen hankali zai gane. Ka ɗauki maulidi, ka ɗauki maulidi da ake so a mai da ita wata rukuni daga cikin arkanul Islam, cewa in baka yi ma baka son annabi. Kuma masu da'awan wannan almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Wai ga Shehu Usmanu a cikin Ihya'us Sunna ya ce, ya nakalto maganar Ibn al-Hajj cewa wa in khala an kulli ma'asiyatin fa hiya bid'atun makruha. Maulidi ya ce ko babu kiɗa, ko babu rawa, babu cakuduwa maza da mata, ko Qur'ani da a karanta, ko hadisan manzon Allah, ko tarihin annabi da a bayar, babu duk wani sabo, abun alkhairi ya yi auren, ya ce bid'a ce, inda Shehu Usmanu. To yanzu in ka ɗauki maulidi, al-ihtifalu bi maulidin nabawi, Bikin murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi. Mecece rukunan maulidi guda nawa ne? Farillan maulidi guda nawa ne? Sunnoninta guda nawa ne? Tsakani da Allah fa. Mustahabbanta guda nawa ne? Sallah tana da farillai ko babu? Azumi fa? Zakka? Aikin haji? Ayyukan nawafil na salloli da azumi akwai farillansu da abin da ke ɓata su ko babu? To maulidi farillanta guda nawa ne? Sunnoninta guda nawa ne? Mustahabbanta guda nawa ne? Menene abin da ke wanda in babu ita a maulidi ta ɓaci? A maulidin bal ana yin kiɗa ko ba a yin kiɗa? To na can ba a yin kiɗa. Wannan zai ce a yi kiɗa, wancan kuma zai ce kar a yi kiɗa. Me yasa ya zama daban-daban? Sannan wannan zai ce shi maulidin shi da daddare zai yi, wannan kuma zai ce da rana zai yi. Me yasa ba ta da lokaci? Wannan zai ce a yi rali da kiɗa, wannan ya ce kar a yi rali. Wannan ya ce a yi kiɗa, wannan ya ce babu kiɗa. Wannan ya ce tarihi da mu bayar, wannan ya ce kiɗa da mu yi. Wannan ya ce ma raddi za mu yi ma waɗannan maƙiya manzon Allah, haka suke cewa. To wani irin abu ne bayi da kaifiya, bayi da lokaci? Kuma asalin abun, abin da ya fi yaɗuwa a bakinsu suna cewa ai muna yi ne saboda murnan haihuwar annabi, al-ihtifalu bi maulidin nabawi. Akwai abin da nake faɗa kullum a nan, bikin murnan haihuwar annabi. Kun gane ko? To idan bikin murnan haihuwar annabi za ka yi, annabi sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi shekara nawa yayi a duniya kafin ya zama manzo? Shekara 40. To ka ce za ka yi murnan bikin haihuwar annabi, annabin nan daga haihuwansa ne annabin ko sai da ya shekara 40 ya zama annabin? To a shekara 40 ne ya zama annabi, kuma ka ce bikin murnan haihuwar annabi, lokacin sunansa Muhammad, bai zama Rasulullahi ba sai da ya zama shekara nawa? 40. Yanzu da ka ce bikin murnar haihuwar annabi, ka faɗa ka warware kanka, haka ne ko ba haka ba? Saboda in annabi ne bai zama annabi ba sai da ya cika shekara 40. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa abin da ma yafi kama da shubuha shine su yi bikin murnan turo annabi a matsayin manzo. Saboda Allah ya gaya mana a suratu Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Allah ya musu kyauta, hakika Allah ya yi wannan al'umma wani baiwa yayin da ya turo musu manzo yana karanta musu littattafai da sunnoni, yana warware musu matsalolinsu. Kuma in an zo da aka hujjar maulidi sai a ce wai wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu turo ka ba sai dai ka zamto manzo ga duk, mu turo ka ba sai dai ga dukkan mutane. Wannan ayan tana maganar turo annabi ne ko tana maganar haihuwa annabi? Turo annabi. Kuma ku kuna bikin haihuwa ne kuma, amma ka ce wa ma arsalna. Ina fata an fahimta. Shi masalihul mursala ba addini ba ne, don haka ba shi da yanda aka ce a yi shi. Yanzu misali na bid'a, misali na biyu, yanda ake gane bid'a, matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye kuma an samu al-muqtada ko adda'i, abin da zai iya sa hukunta a yi wannan abun lokacin da annabi yake raye, amma kuma sai ba a yi ba. To yau idan wani ya zo ya yi bid'a, misali Idul Adha da Idul Fitr, sallan azumi da kuma sallar me, sallar layya, ana kiran sallah a wayannan salloli guda biyu ko ba a kira kafin a yi su? Ana ikama ko ba a yi? To yau sai na ce zan yi ikama ko dan kira sallah, me na yi a cikin addini? Me yasa manzon Allah bai yi ba kuma ya ja sallan idin, yau ni kuma na ce zan yi? Shi yasa ya zama me? Shi yasa ya zama bid'a. To tambaya, kiran sallan ne ba kyau? Allahu akbar din ne ba kyau?
Kiran sunan Allah ne ba kyau? Kiran sunan manzon Allah ne a cikin kiran sallan ba kyau? Hayya alal salah, hayya alal fala'in ne ba kyau? To me yasa ba za ka yi ba yau? Saboda annabi bai yi ba. Kaga an samu dalilin da zai sa a yi lokacin manzon Allah ba a yi ba, yau kuma sai ka ce za ka yi, to kai bid'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi aka haifa ba? Me yasa Umar, me yasa Sayyidina Abubakar bai yi maulidin annabi ba? Me yasa Umar bai yi ba? Me yasa Usman bai yi ba? Me yasa Aliyu ba su yi ba? Waɗannan kafin su son manzon Allah ne? Me yasa su Malik, Shafi, Ahmad, Abu Hanifa, me yasa ba su yi ba? Waɗannan kafin su son manzon Allah ne? Sai bayan ƙarni 7 ko ƙarni 5 kafin aka fara abu ya zama addini. Daga cikin masalihul mursala, abinda suke cewa bid'a, akwai hada alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, ya bar duniya. Qur'ani yana rubuce ne a jikin fatu da duwatsu, ba a tara shi wuri ɗaya ba. Amma sun manta daga cikin almasadir tashri'i almuttafaqu alaiha bainal ulama akwai alqur'ani, akwai hadisi, akwai me? Akwai ijma'i. Akwai ijma'i. Qur'ani an tara shi wuri ne da ijma'in sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ijma'i, duk wanda ya ƙaryata ijma'i kaman ya ƙaryata alqur'ani. Saboda haka bayan da za ka yi a ilimi a yi ijma'i kan mas'ala sannan ka zo ka ce mashi bid'a, wannan ba ilimi ba ne. Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah shi yana ganin ijma'i ya fi Qur'ani da hadisi ma ƙarfi. Yace saboda Qur'ani da hadisi su suka haɗu suka ba da dama a yi ijma'i. To idan aka yi ijma'i, Qur'ani ya goyi baya, hadisan manzon Allah ya goyi baya, sannan malaman da suka haɗu sun haɗu, duka abu uku ne ya haɗu ya ƙarfi. Ya ce wannan ya fi ayan Qur'ani da hadisan manzon Allah ƙarfi. Al-ijma' masdarun min masadir at-tashri'i al-muttafaq alaiha bain al-ulama. Sannan daga cikin abin da suke kira cewa bid'a, akwai gina makarantu, akwai irin zama aji class da ake yi, akwai ƙa'ida ta malamai da suke cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Akwai ƙa'ida ta malaman usul cewa alwasilatu la ahkamul maqasid. Duk abin da za a bi hanya ce wanda zai kai ka zuwa ga wani manufa, to ya danganta da abin da ka nufa. Alwasilatu ma yatawassalu bihi ila al-ghard. Al'umur, al'amru ya kasu kashi uku. Akwai al-maqasid, akwai alwasa'il, akwai al-mukammilat. Al-maqasid shine ibada din tsantsa, kamar tafiya aikin haji. Aikin haji shine me? Shine maqsad, shine manufa, shine gaya. Tafiya aikin hajjin din kuma shine me? Shi kuma wasila ce, ya danganta me ka nufa da zuwa aikin makkanka. Idan kawai manufanka ka je Makka ne ka dawo ka ga gari, to wannan la hakamul maqasid, sakamakon aikinka abin da ka nufa. Almutammimat kuma shine dawowanka ka ji cewa a zuciyanka shi ma kana ibada ne, shi ma kana da lada in kai haka. In kuma ka sakankance cewa na je na aikin haji, yanzu na gama ibada, yanzu ina dawowa ne na sharholiya na, baka da ladan wannan in baka sa cewa ibada ne. Duk wannan kana cikin bautan Allah ba ne subhanahu wataala. Bambanci tsakanin bid'a da masalihul mursala. Shi bid'a shari'ar Allah ya hana. Kun ji ayan Alkur'ani kuma mun ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya aikata bid'a, wani al'amarin da babu umarnin mu a mayar masa. Bid'a addini ya hana, shi kuma masalihul mursala addini bai hana ba. Sannan shi bid'a baya yiwuwa sai a cikin addini. Dariqatun fiddini, ihdathu amrin fiddini, cikin addini. Duk abin da ba addini ba ne bid'a baya shiga ciki. Hadisin Muslim, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sahabbai sun kasance suna yin kilili madabino irin auren nan. Da annabi ya zo sai ya nuna kamar ba abu ba ne mai kyau wannan, su bari. Sai sahabbai suka bari. Dabino kuma sai suka zo suka daina yin 'ya'ya saboda an bar musu wannan al'adan da aka saba yin musu. Sai suka dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ma'aikin Allah, wannan abu mun bari kuma dabinon sun bari 'ya'ya. Annabi ya ce, ku je ku ci gaba da yi, antum a'lamu bi umuri duniyakum. Ku je ku ci gaba da yin kililinku, ku kuka fi sani sama da ni kan al'amarinku na duniya. Ina fata an fahimta. Shi yasa da manzon Allah ya zo, bai tsaya yana koya wa mutane irin abincin da za su dinga ci ba. A canza miyan gidanka, a canja tuwon gidanka, a canja kala'in gidanka, a canja. Wannan abubuwa ne wanda suke dama asalin su halal ne, sai annabi ya bar su akai. Al'asalu fi adatina al-ibaha hatta yaji asarihul ibaha. Sai annabi ya bar su akai. Al'asalu baqa'u ma kana ala ma kan. Amma addini daga ran da manzon Allah ya zo a matsayin manzo, ya yi takilin ɗin komi sai abin da ya koyar shi ne addini. Ƙur'ani ma da aka saukar da shi, Allah ya ba wa manzon Allah umarni shi zai yi bayani su gane mai ake nufi da Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da Alƙur'ani don ka yi bayani wa mutane abin da aka sassaukar musu don su gane mai ake nufi. Wannan abin da muke magana na yanzu da hawa jirgin sama. Idan ka ce jirgin sama ibada ne, wanda ya hau ya yi bid'a, to sai mu tambaye ka, lada nawa manzon Allah ya ce mutum da ya samu idan ya hau jirgi? Lada nawa ake ba wanda ya hau jirgi? Yanzu wannan sifikan lada nawa aka ce in na yi amfani da ita da a bani? Kuma jirgin saman ma shari'a ya koyar da yadda ake hawa? Sannan shi wannan mic din shari'a ya koyar da yadda ake riƙe shi? Babu wata ibada ƙwaya ɗaya tak wanda shari'a bai koyar da yadda ake yin ta ba, babu ita. Ina tattaunawa da wani sai yake ce mani, ai Ƙur'ani wai ban isa in kawo yadda aka ce a karanta Ƙur'ani ba. Nace zan kawo. Ga Allah ya ce warattilil qur'ana tartila. Man lam yataghanna bil qur'an falaysa minna. Duk wanda bai rera Qur'ani ba, annabi ya ce baya tare da mu. Ga Abu Huraira sun rawaito mana, na Aisha, irin yadda manzo Allah yake karatun Qur'ani. Gashi ya faɗa, gashi ya koyar. Wannan shi da kaifiyar. Amma wata hanya ce ƙwara ɗaya wanda aka ware ita ce ake koyar da Qur'ani. Wannan wasa'il ne. Kowa dai amfani da method ɗinsa. Saboda method baka da lada da aka ajiye maka don salon da ka bi na koyar da Qur'ani. Amma Qur'anin dole ka karanta shi yanda aka ce a karanta shi. Fa iza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Fattabi qur'ana, ka bi karatun da muke yi, kai irin yanda muke yi. Me ake koya masa kenan? Karatu. Qur'ani ya da kaifiya. Sallah akwai ruku'u, ruku'u ma a ce kar ka yi haka, kar ka saukar da kanka ƙasa, duka miƙe daidai gwargwadon yadda za a iya ɗora ma sanda a baya ya tsaya. Sujjada ka miƙe kaza, ka yi kaza, komi an koyar. To duk wata ibadan da bata da tsarin yadda aka ce a yi, da lokacin da aka ce a yi, da kuma wanda ya ce a yin, to wannan ba ibada ba ne. Dole ne ka kawo yaya aka ce a yi, kuma yaya ake yin, kuma a wani lokaci ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, abinda ya tabbata ranar Litini da aka haife shi, yana azumi a Litini da Alhamis. Aka ce me yasa yake yi? Yace ina yin azumi ranar Litini saboda a wannan rana ne aka yi me? Aka haife ni. To ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar me? Ranar azumi. Shi kuma mai yin maulidi azumi yake yi ko ɗirka abinci yake yi? Yana daga cikin falalanta masu ce muna ciyarwa ne ko? Shi kuma manzon Allah azumi yayi, akasul umur. Sun canza al'amuran. Annabi yana azumi, su kuma suna mene?
Suna ɗurka abinci, ana haɗawa da ɗan kiɗa, kuma ga ɓarnan da yake ɗauke a ciki, ‘yan uwa. Wanda maulidin da da ba haka ake yi ba, na ra'in ma ba ta da kyau, amma ba haka suke yi ba. Malam Abubakar yana zuwa yanzu yake ɗazu yake gaya mana a wani gari akan hanyar nan suna maulidi, wani ya kama bayan wata budurwa ya dafa, wani ya kama wata abun nan ya dafa. Wannan gashi a YouTube, gashi nan, wannan ba ƙarya bane. Ana rawa, ga 'yan giyan manzon Allah, subhanallah, ga 'yan ƙwallon manzon Allah, ko ga 'yan waye ɗin manzon Allah, ga 'yan wiwi ɗin manzon Allah, ga 'yan waye manzon Allah. Manzon Allah kake jingina mashi wannan? Duka wannan a son annabi ne? Afala tattaqun? Alaysa minkum rajulun rashid? Akwai Dr. Kabiru Ali Sahi, shekara 3 da suka wuce ya zo Bununu, ya zo Das, ya ce babu kiɗa a cikin wannan abu. Ya ce gaba ɗaya ma ɗarikan Tijjaniya babu kiɗa a cikinta, ƙaga aka yi aka jingina, babu. Ya ce ba daidai ba ne, kaza kaza, zagaye da ake yi da kiɗa da rawa, ya ce wannan duka ba daidai ba ne. Ya karanta nassin maganar Shehu Tijjani da ya fito ya samu ana zikiri ana rawa, ya ce ha ha, ya yi tsawa, ya ce a bari. Amma shi ma aka ce ɗan izala ne. Ya ce ya dawo Bununu, ya ce musu bari ya dawo Bununu ya kwana. Ya ce ni a ɗarika ni ba bani aka yi ba, ya ce gada gada na yi. Ya ce kuma ni muƙaddimi ne a Tijjaniya mutulaki. Duk ɗan Tijjaniyan da ya isa ya zo ya ƙalubalance ni a Tijjaniya, ya ce zan kwana a Bununu, in akwai kiɗa ya zo ya nuna mani. Ba wanda ya zo, ba wanda ya zo. Me yasa kuke lalata tarbiyyar al'umma da sunan addini? Me yasa kuke lalata tarbiyyar addini, tarbiyyar al'umma da sunan addini? Saboda haka ita bid'a shari'a ya hana, masalihul mursala shari'a bai hana ba. Sannan ita bid'a a cikin addini take, masalihul mursala ba a cikin addini yake ba. Daga cikin masalihul mursala, Sayyidina Usman radiyallahu an a lokacinsa ya fara gina gidan yari da kuɗin gwamnati, wanda ake kama mai laifi a je a ajiye shi saboda al'umma su huta da shi. Wannan masalihul mursala ne. Ba wani aya ko hadisi da ya ce ka gina gidan yari, amma kai ka san maslaha ne gare ka a kama ɗan ta'adda a je a kulle shi a manta da shi, wani ma a ciki sai ya tuba. In babu wurin ajiye su, a ina ajiye su? Masalihul mursala ne. Sannan lokacin Sayyidina Usman, lokacin shi ya fara gina gidan da ake saukar da baki a baitar malin gwamnati da kuɗin gwamnati. Wannan maslaha ce wanda take mai amfani. Shi ya fara gina gidan baki, a zo a saukar da baki, a zaunar da su a gidan gwamnati wanda yake ginanne. Sahabbai suka masa muwafaka. Wannan maslaha ce. A lokacin shi ya fara ba da kwangila da kuɗin gwamnati a je a tona rijiyoyi gari gari, unguwanni, al'umma su sha ruwa da kuɗin gwamnati, kamar yadda yanzu ake bohol a sauransu. Sayyidina Usman shi ya fara wannan. Wannan masalihul mursala ne. A Malikiya dama masalihul mursala masdar ne min masadir tashri'i al-mukhtalafu fiha bainal ulama, amma Malikiya suna daga cikin malaman da suka yadda da aiki da masalihul mursala. Daga cikin masalihul mursala da suka ɗabbaka a Malikiya, ya halatta jama'a idan aka kama mai laifi, al-muttaham, idan kana tuhumatu qawiyya an yu'azzab. Idan tuhuma ce mai ƙarfi, a Malikiya ya halatta a azabtar da mai wannan laifi, a dake shi, a kulle shi, a ɗan azabtar da shi gwargwadon yanayin da ake ganin zai iya amsa laifin da ya yi na gaskiya. Wannan a Malikiya ya halatta. Shi ne 'yan sanda suke amfani da shi yanzu da jami'an tsaro. Idan akwai tuhuma mai ƙarfi a kanka, to za a ɗaure mutum wani lokaci, a masa bulala, ko a zuba masa ruwan sanyi, ko a sa shi ya kwana a sel akan fulo. Wannan wahalan takan sa mutane da yawa su faɗi gaskiyan abin da suka yi.
Wannan maslaha ce, masalihul mursala ce, wannan ba bid'a ba ne. Kuma me ya shafi addini a cikin wannan? Mu'amala ne. Annabi ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, ku kuka fi sanin, ku kuka fi sani sama da ni a al'amuran ku na duniya, duniyakum, amma fa banda addinin ku. Addini sai abin da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, al'amura na mu'amala da yawa bai yi magana kansu ba, saboda me? Barin su akan asalin da suke na halal. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Dama na mu'mine ne. Huwa allazi khalaqa lakum ma, kaga mausula ko al asma'ul mausula gaba ɗaya siga ce daga cikin siyagul umum, jami'an siga ce daga cikin siyagul umum. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi, al ardu ismul jinsin ko, jami'an shi ma siga ce umumi gaba ɗaya. Duk abin da gani a ban ƙasa Allah ya halatta ne don ku, mata allakum wa li an'amikum. To abin da aka halatta maka dan shi, dan me wani zai ce maka kayi bid'a? Okay, yanzu a wannan ta'arifi na bid'a nasu, idan na ci miyan kuka na yi bid'a kenan ko? To ya ce maka cin miyan kuka addini ne? Idan ka ce addini ne, to lada nawa ake samu in ka ci kuka, ni na ci kubewa, ladan ka nawa, ni na ladan nawa? Wannan ba addini ba ne. Shi yasa al'amura na ci da sawa na yau da gobe, abin da shari'a ya ambata aka yi magana kansu aka haramta, ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne. Galibin ababen da ake ci da naman da muke ci da abin da muke sha, ‘ya'yan itacuna da abubuwan da muke sha na yau da gobe, galibi shari'a bai yi magana a kansu ba. Saboda ka sani a ƙa'ida na shari'a asalin su halal ne, dama dan kai aka yi su. Wa anzalna minas sama'i ma'an fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Wannan ayan inda Allah maɗaukaki yake cewa fa akhrajna bihi min nakhilin menene wa shajaratan takhruju min turi sina tambutu bid-duhun wa sibghil lil akilin. Da wannan ruwan da mu fitar da 'ya'yan, da mu fitar muku da bishiyan dabinai dan mai dan kuci, da inabi, inabin ma suna fita ana cire mai a jiki, tambutu bidduhuni, akwai mai a jiki wanda za ku shafa ma abubuwan amfaninku, kuma za ku iya amfani da shi lil akilina dan ku ci mai a cikin abincinku da shi. Dama Allah ya halatta wannan dan ku ne. So babu bukatan a ce maka komai sai an kawo maka aya kai tsaye, dama dan kai aka yi, kuma abu ne wanda ya shafi mu'amala. Al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, a mu'amala kenan. Al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Rashin gane bambanci addini da ibada ilimi ne wanda yake jirkitacce kwaɓaɓɓe wanda ba a baka shi a tace ba. Amma in ka ware wannan ka samu matsa, ka huta makanka. Daga cikin masalihul mursala, daga cikin masalihul mursala, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, masallacinsa haka yake kawai rawun, babu wannan gidan liman da ake yi. To idan bako ya zo ya shiga cikin masallaci sai ya rasa ina ne alƙibla, musamman in ba a kusa da Makka yake, kusa da ɗakin Ka'aba ba. An gina masallaci shatin kobo, ka zo ba kowa a masallacin kuma za ka yi sallah, to ina ne za ka fuskanta? Kuma an ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatara. Ina za ka fuskanta? Sai aka gane akwai maslaha a yi inda liman zai dinga tsayuwa mafuskantar alƙibla. So duk lokacin da wani ya shigo da ya sallah, ko da matafiyi ne, kawai ya san nan shine ina, shine alƙibla. Amma in kai masallacin ka shatin kobo kace ba za ka yi wurin liman ba, shikenan. Amma dai ka ɗora mutane mai mushakka, musamman baki. Wa'annan masalihul mursala ne, ba ibada ba ne, ba ibada ba ne.
Tufafin da ake sawa, tufafin da ake sawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce maka shadda, jallabiya irin na Sheikh Abubakar ɗin nan, ko samarin Makka, gare binjima, ko duk wa'in abubuwa ba ambace su ba nassan a cikin Qur'ani ko hadisi. Kawai menene abin da kuka ɗauke shi tufafi a shari'a, a urfinku, a al'adanku? Al'asalu fi adatina al-ibaha, ko wal urfu, inji Sheikh Nasir Sa'adi, ma'amulun bihi idza warad hukmun min ash-shar'i ash-sharif lam yuhad. Urf na al'adanku ana aiki da shi idan ba a samu wani hukunci na shari'a, Qur'ani ko hadisi ko ijma'i, da ya ƙayyade ya ce banda wannan urfin ba. Al'asalu bihi al-ibaha. Shi yasa ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum. Waɗannan ƙawa'id ne wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya san su. Bihi tatamayyazul ashiya, da shi zaka iya ware abubuwa na addini da wanda ba addini ba. Amma komi bid'a, hawa jirgin sama bid'a, wannan ba ilimi ba ne. A ina ka gani? Wata ka'ida ma shaidaniya, ƙa'idatun shaidaniya, shine wai annabi bai yi ba, ba hujja ba ne, annabi ya hana shine hujja. A wani shari'a? Annabi bai yi ba ba hujja ba ne, wai annabi ya hana shine hujja. To akai ka'ida, a tazakkar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ya fara ambaton wannan ka'idan cewa sunnatu tark aula min al-umum wal qiyas. In manzon Allah ya bar abu, kai ma idan ka bari, wannan barin abin da manzon Allah ya bari shi ma sunna ne. Sannan abin da ya shafi ibada, ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata kowane irin aikin da ba mu umarnin mu, an mayar masa. Annabi bai toshe ƙofa ba a addini, sai iya abin da ya ce a yi ba shine za a yi ba. Tunda ya ce duk wanda ya aikata wani aikin da babu umarninmu an mayar masa. Shi yasa Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari a cikin littafin sa Ahlari ya ce me? Wala yahillu lahu, hudin nan aina ya'udu damir, ad-damir ya'udu ila al-mukallaf. Wala yahillu lil mukallafi an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar Allah fihi. Baya halatta ga kowane musulmi ya aikata wani abu cikin addini face sai ya san hukuncin Allah a cikin me? A cikin wannan abu. Kaga mai Ahalari yana ce maka kar ka yadda kai wata ibada sai ka san hukuncin Allah kafin ka yi me? Kafin ka yi ibada. Me yasa ya faɗi wannan? Ba ka'ida ba ce? Kai kuma sai ka ce a'a, wai annabi bai yi ba hujja ba ne, ya hana shi ne hujja. Me yasa mai Ahalari ya ce maka kar ka yi sai ka samu hujja? Me yasa ya ce kar ka yi sai ka samu hujja? Shi yasa a shari'ar musulunci jama'a, in dai mutum ya ce maka addini ne abu, to kai kake da hurumin ka neme ya kawo maka aya ko hadisi. Kai kake, in dai abu addini ne akwai lada. Yanzu in na zo na ga kana aikata bid'a, sai na ce maka wani ka bar wani abu mana, babu kyau. Ba ka ba kai ne zaka ce mani Yusuf kawo mun hujja ba. A'a, ina ce addini kake yi, ina ce addini kake yi, to me hujjanka? Kai za ka kawo aya ko hadisi yanzu. Albayyinatu alal mudda'i. Kai za ka kawo hujja kan abin da kake yi in dai addini ne, saboda manzo Allah ya ce duk abin da babu umarninmu in kai an mayar, in dai addini ne. Amma sai ka zo ka samu ina shan rake, ko ka zo ka samu ina shan mangoro, ko ka zo ka samu ina cin kabewa, ko ka samu ina cin gwaten rama, ina shan gwaten rama, ko ina shan me juice ko lemun kwalba, ko sai ka ce kai wani wannan abin da kake ba daidai ba ne. A nan waye da ka hujja? Shi da ya ce a barin shi zai kawo me hujja, saboda al'amari ne na rayuwar duniya na mu'amala, asalinsu menene? Halal. Amma ibada wanda yake aikatawa shi huwal mutalabu bid dalil, shi ake bukatan ya kawo hujja, ba wanda ya masa inkari ba.
Ina fata an fahimta. Shi yasa Imamu Malik rahimahullah yake cewa a aikin hajjin da yayi, ɗaya daga cikin ayyukan hajjin da yayi, yake cewa duk wanda ya sanni ya sanni, wanda bai sanni ba to ni ne Malik dan Anas. Ina shela, ina sanar da ku cewa duk wanda ya yi aikin haji, ya yi bid'a a cikin aikin hajin da ya yi, to ya karye yaudari kansa, ya yi aikin banza, ba shi da lada a wurin Allah in har ka yi bid'a a cikin aikin hajinka. Babu wata bid'a mai kyau. Daga ƙarshe, na san ba a tsaye da ni ba, amma dai lokaci ya kusa. Matsala gara ma kaɗan zauna.
Haka ne.
Eh, wannan littafi ai a cikin tambayoyin da muka yi a muƙaddima wanda za mu amsa, akwai cewa akwai bid'a mai kyau ko babu bid'a mai kyau, ko mu faɗa ba? Mun faɗa haka ko? To wannan amsan ne ta rage. Bid'a ya kasu kashi kashi, mai kyau da wajiba da me, ko bai kasu ba? Na faɗa ko? Wanda yake kallon wannan zai ga hoton waye? Hoton waye? Hoton Malam Ibrahim Inyas ne ko? To littafinsa ne. Shi ya yi mene? Shi ya rubuta. Sunan littafin Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa al-imamu. Sunan littafin Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa al-imamu. Ayi haƙuri a gurguje. Yake cewa al-khatima a cikin shafi na 70 a cikin wannan littafin, ya ce daga ƙarshe, fil habdi ala nasbil madaris li nashri ilmi, fasalin da yi bayani kan kwadaitarwa da zaburantarwa cewa a kafa makarantu don yada ilimi. Ba an ce gina makaranta bid'a ba ne? Yace wa inna zalika sunnatun wala bid'atun mustahsana faqat. Yace wannan gina makarantu sunna ne, ba bid'a ba ne. Alal qawli sahih, bisa zance mafi inganci. Wa annahu yajibu ala mukallafi ta'allumi fardi ainihi qabla suluki tariqa. Wajibi ne kowane mukallafi ya san abin da yake kansa na wajibi gabanin ya kama wata hanya. Faqad qala al-allamatu bin Daqiq al-Eid fil Umda. Wannan malami ya faɗa a cikin wannan littafi Sharhi Bulughul Maram, amma nassuhu ga abin da ya ce, ya nakalto magana Ibn Daqiq al-Eid, yake cewa al-bid'atu lughatan ma umila ala ghairi misalin sabiq, shine abin da aka aikata ba a yi irinsa ba a baya. Wal muradu biha huna, ya ce abin da ake nufi da shi a nan, umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun min kitabin wala min sunnatin, aikin da aka yi wanda shari'a bai ce a yi ba a Qur'ani ko a hadisi. Sai ya ce wa qarqasamar ulama'u, inji Ibn Daqiq al-Eid, Sheikh Ibrahim Inyas ya nakalto magana malamai sun, wasu malamai sun kasa al-bid'a khamsata aqsam, sun kasa bid'a kashi biyar. Wajibatun ka hifzul ulumi bitadawini, bid'a wajibi wai kaman kiyaye ilimi ta hanyar rubuce shi, war raddi alal malahida, da martani ma mulhida, bil iqamatil adilla, ta hanyar tsayar masu da hujjoji, wa manduba, da bid'a wanda take mustahabi, ka bina'il madarisi, kamar gina makarantu, wa mubahan, da bid'a wanda take halacceceniya, ka tawassu fil armanil at'ima wa fakhir siyabi, kaman cin abinci kala kala daban da sa tufafi na alfurma, wa muharrama wa makaruha, da biɗa haramtaceniya da kuma biɗa wanda take abinki. Wa huma zahirani, biɗa haramtaceniya da biɗa makaruhiya, Sheikh Ibrahim Inyas ya ce wannan a fili suke. Fa qawluhu, sai ya ce faɗin manzon Allah, inji Ibnu Daqiq al-Eid fa, da annabi ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa wata ce, sai ya ce amun maksus kaza qil, ya ce amun ne maksus, dukkan biɗa bata ce, amma maksus akwai wasu bid'o'in da ba bata ba, shine amun maksus. Ya nakalto maganar Ibnu Daqiq al-Eid yana kawowa. Sai Sheikh Ibrahim yake cewa kaza qil, haka dai aka ce. Sai ya ce wal haqqu, amma kaga gaskiya, anna lafazatal kulli, lalle lafazin kullu da aka ambata na annabi cewa da ya kullu bid'atin, kullun da muka faɗa ɗazu, ya ce fi hadal hadisi, cikin wannan hadisi, wa fi kulli hadisin warada bi ma'anahu, A cikin dukkan hadisin da ma'anan kullu ya zo, ala haqiqatiha, ya ce tana kan haƙiƙanta ne, dukkan bid'a ne, ba wani mai kyau. Yace wa qismatul bid'ati ila al-aqsamil mazkurati, kashe-kashen bid'a zuwa wannan kashe-kashen da aka ce bid'a wajiba, bid'a mai kyau, bid'a da waye, wa ila al-hasanati was sayyi'a, mai kyau da mummuna. Yace laysa alaiha atharatun min ilmin, ba ta da wani gurbi na ilimi kwata-kwata, engineers. Kaga jahilci ne kenan. Li'annahu lam yarid dalilun dalun alaiha, domin babu wata hujja da ya zo akan halaccin kasa bid'a mai kyau da mara kyau. Walam yarid hadisun, babu wani hadisi da ya zo warada fi hadal bab, a babin cewa akwai bid'a mai kyau da mara kyau, babu hadisi ya ce akan wannan. Wala ra'ihatul qismati, wala ra'ihatul qismati qattun. Kai kai, ya ce kai, babu hadisin da ya dan kanshin ya hararo kanshin kasa bid'a mai kyau da mara kyau da wajiba, ya ce ko kanshin wannan hadisi babu. Yace wal amsilatul musharu ilaiha, misalan da aka yi nuni kanta, laysat min al bid'ati ala al itlaq, ya ce kwata kwata waɗannan ba bid'a ba ne. Fa inna tadawin al ilmi, domin rubuta ilimi, dalla alaihi jam'ul qur'ani fi ahdihi sallallahu alaihi wa sallam, tara qur'ani da aka yi lokacin manzon Allah yayi nuni kan halaccin tara ilimi. Ta yaya zama an tara qur'ani zamanin manzon Allah? Ba an saukar da qur'ani da kaɗan da kaɗan ba ne daga sama ta ɗaya zuwa zuciyar annabi? Wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ya ce mun saukar da shi da kaɗan kaɗan ne, warattalnahu kazalika linuthabbita bihi fu'adaka warattalnahu, da kaɗan kaɗan qur'ani ya sauka ko? To idan ya sauka, ba kiran sakatarori annabi yake su rubuta ba? Da suka rubuta nan, qur'anin bai taru ba kenan? Bai taru ba? Tunda an rubuta ai ya taru, ya taru kenan. Inda ba a bukatan a tara da ba za a rubuta ba, yana nan a rubuce, a tare a rubuce. Yace wannan da haka wa fi ahadi khulafa'ir rashidin, da kuma zamanin kalifofinsa guda huɗu. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa, Abubakar, Umar, Usman, Ali, kuma a zamanin su aka tara Qur'ani. Wa dalla alaihi hadisu, hadisin da manzon Allah yake cewa uktubu li Abi Shah, ku rubuta duk abin da kuka ji daga Abi Shah, saboda yana rubutawa. Ga hadisin Abu Huraira da yake cewa duk sahabban manzon Allah ba wanda ya fi ni yawan tarin rubutun hadisi sai Amru, ba wanda ya fi ni yawan hadisi sai shi, saboda shi yana rubutawa, ni kuma haddacewa nake. Wal kitabatu hiya tadawin bi ainiha, war raddu ala al malahidati yurshidu ilayhi al Qur'an, raddi ma mulhida yan bid'a wanda ce wannan Qur'ani ma ya ce ayi. Fa inna fihi raddu ala ahli kitabi wa ala al mushrikina, a Qur'ani akwai raddi ga ahli kitabi da kuma mushrikai. Wa bina'il madarisi wa nahwiha maskutun anhu, gina makarantu ko da makamantansu shari'a ya yi shiru akai, dan ginin ba ibada ba ne. Me aka yi a ciki bayan an gina shine ibada. In kuma aka mai da shi gidan kallo, ya zama kenan an gina shi dan ibada ne? Ka gani, alwasilatu laha kamul maqasid. Wa ma sukita anhu fa huwa afun, abin da aka yi shiru ba a yi magana kai ba, wannan an yi ufuwa akai, shine masalihul mursala da muka faɗa. Walam yarid nassun ala dhalika, babu nassi kan wannan. Wa amma tawassu fil at'imati wal malabisi wa fa yustafadu min hadisi inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala ibadihi ko?
Lokaci yayi, kuma akwai wani tambaya mai muhimmanci da aka amsa.
Malam Abubakar idan ya zo sai gari ya waye. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq wa hilyatin talbasunaha, aya ne yake kwatun. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Wa amma al muharramatu wal makruha fa huma muharramatu wa makruha wa makruhatun ka ghayriha min al ashiya'i allati dallat al adillatu ala tahrimiha wa karahatiha, fa huma muharramatu wa makruha wa laysa min al bid'i fi shay. Wa min thamma, ya ce sannan, saboda lokaci ne yasa nake karantawa in wuce. Shehu Ibrahim yake cewa sannan an karar rasikuna fil ilmi kitabi was sunnati taqsim al bid'ati ila aqsam, waɗanda suka yi zurfi cikin ilimin Alqur'ani da hadisi, ya ce sun ce ba daidai ba ne, ba su yadda ba da kasa bid'a kashi biyar ɗin da aka yi, mai kyau da mara kyau, makaru, wajiba, waye waye, mustahabbiya. Yace masu ilimi ba su yadda ba. Kaga jahilai su kasa kenan ko? Wanda ya fara wannan takasim din shine Izzuddin bin Abdussalam, amma shi ma yayi ne a babin masalihul mursala kafin Imamul Karafi ya zo ya akkada.
Waraddu alal qasimina, sun yi martani ma waɗanda suka kasa biɗa kashi kashi. Wa nassu ala, sun ce ala anna kulla muhdathatin biɗa alal itlaq, lalle dukkan wani abin da aka ƙirƙira cikin addini biɗa ce kai tsaye, ka'inan ma kana wa man kana wa aina ma kana, kowa ya faɗa a ko ina yake kuma ko shi waye. Wa kullu bid'atin dalala ala itlaqiha, dukkan biɗa bata ce kai tsaye. Wa ya lillahi al'ajab, kai haƙuri, yace abun mamaki, min qaumin fuqaha, wasu malamai masana fiqh, wa rawul hadisa, sun rawaito hadisi ma fi ma'anahu fi min ahadisa fiha lafzatu kulli riwayatin sayyatin marfu'atun ila nabi sallallahu alaihi wasallam mawsulatun ilai. Sun rawaito hadisai daga manzon Allah cewa dukkan biɗa bata ce. Sun masarafuhu an zahiri ma'anahu, sannan suka canza ma'anan hadisin daga zahirin shi, wa wadihu mabanahu, da abinda hadisin ya ginu qarara, ila ma da ad ilaihi ahwa'uhum, zuwa ga abinda son zuciyarsu suka bi, min gairi dalilin, ba su da wani hujja, la min qur'anin wala min sunnatin wala min ijma'in wala min qiyasin jali la ya atadihi shubha. Yace ba su da qur'ani kan kasa biɗa, ba su da hadisi, ba qiyasi wanda yake jali. Qiyasi ya kasu kashi biyu: akwai qiyasul jali, akwai qiyasul khafi. Aljali wanda illan ya fito karara, wanda shubha bai bi kansa ba. Yace wa hadisul bab cewa kullu bid'atin dalala hujjatun nayyiratun, hujja ce mai haskakawa, ala kulli qa'ilin bit taqsimi wal anwa, akan duk wanda yake cewa biɗa ta kasu kashi kashi, ta da nau'uka kaza. Wa man kana indahu dalilun, Sheikh Ibrahim ya ce kai, wa man, man na kira ce ko, yace duk duniya duk wanda yake da wata hujja akan kasa biɗa mai kyau da mara kyau, min alkitabi aw burhanin min sunna, ko a qur'ani ko wata hujja a hadisin manzon Allah, dalun alal qisma, wanda yake nuni akan halaccin kasa biɗa mai kyau da mara kyau, Sheikh Ibrahim ya ce fal yatafaddal alaina bi ibanatihi, ya kawo mana hujjansa in ya isa.
Kul hatu burhanakum.
Yace wa amma ara al fuqaha, amma ra'ayin wasu fuqaha wa amsalihim da makamantansu, fala hujjata fiha, ba su da wata hujja, ala munkil qisma, ga malaman da suka ce ba su yadda akwai biɗa mai kyau ba. Yace kai, wa qad ittafaqa ahlul ma'rifati bil qur'ani wal hadith, hakika masana qur'ani da hadisi gaba ɗaya sun yi ittifaki ala anna kulla bid'atin dalala, cewa dukkan wata biɗa fa bata ce, wa kullu dalalatin fin nari, dukkan bata kuma tana cikin wuta, sagiratan aw kabira, ƙarama ce ko babba, barizatan kanat aw kamina, a fili take ko a ɓoye, in dai biɗa ce, lima ta ta'allaqu bil aqidati aw bil amal, abu ne wanda yake ta'alaka da aqida ko kuma aiki, in dai biɗa ne bacacciya ce, an mayar. Walam yakhtalifa minhum isnani fi zalika, yace duk masana ba su yi saɓani kan wannan ba. Kaga dalilin kawo wannan shine idan kai ɗan Tijjaniya ne, to ga malaminka ya ce dukkan biɗa bata ce, ba ahlus sunna ne ko yan izala suka faɗa ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da muke faɗa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.